Masu kallonmu da sauraronmu daga nan gidan talabijin na Progress Hausa International akan tauraron ɗan Adam na TSTV da ke kan lamba ta 373 da kuma Progress Radio Gombe kan mita 97.3 zangon FM. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Muhammad Dokoro, wanda ya saba zuwa muku kowane ƙarshen mako. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu sauraro, kamar yadda kuka sani kuma aka saba, kafin malam ya fara amsa kiraye-kiraye da kuma fatoyi da kuke nema daga wajensa, muna ɗan sauraron tambayi daga shi Sheikh domin wani matsala da shafi rayuwa ta addinin wato Islam. Ya Sheikh, barka.
Ya. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu da kuma kallon mu kenan za a ce wa banko. Muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. To, abinda muka saba ko kuma muke za mu buɗe shirin da shi a yau shine wasu abubuwa ne da suka shafi sha'anin rayuwa. Kuma wannan abin da za mu buɗe da shi shine maganar kunya. Muna son mu ja hankalin wato samari da kuma 'yan mata da wasu daga cikin magidanta waɗanda suke yin wasu abubuwa da babu kunya babu mutuntakawa a ciki. Kuma mutane suna ƙara zubar da mutuncinsu akan wannan al'amari. Wani abun kuma shine abun da ya shafi wani abu da ake yi wai shi TikTok ne ko menene kuke kiransa?
Na manhajan zamani.
Eh, wato gaskiya batsar da ake yi, Allah da ikonsa wani ya kunna, ya ce zai kunna mun ne saboda in gani. Yace kana iya zama ka kalli wannan abun? Yace wallahi yana iya zama. Nace masa to kuwa imanin ka dole zai samu matsala. Domin wai wannan ma da ya kunna din ya ce mun mai sauƙi ne akan abin da ake yi a ciki.
Tabbas.
Nace to wannan shine mai sauƙi? Yace eh. Nace to lalle kuwa wato kawai dai addu'ar manzon Allah muke cin albarka, in ba dan haka ba da an kifar da wannan duniyar. Saboda rasar kunya da suke bayyana a ciki. Kira muke yi ga 'yan mata da mata da samari da waɗanda suke wannan, wallahi tallahi su ji kunyar Allah. Wannan abin da ake nunawa, ko a nuna ki kina rawa, ko a nuna ki kina taɓo wani ɓangaren jikinki, ko kai a nuna ka kana yin wani abu, duka ranar tashin alkiyama za ka gan shi. Qur'ani ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Dukkan wani mutum da ka sani mun lizumta masa wani kaset a wuyansa. Haka Allah ya faɗi. Kaset ne wanda yake recording ɗin duk abubuwan da kake. Wa nukhruju lahu yawmal qiyamati. Za mu fito da wannan abu ranar tashin alkiyama. Idan baka sani ba to yanzu ana gaya ma. Idan baki sani ba to yanzu ana gaya miki. Kunya ita ce asali na addini. Shi yasa malamai suka ce alhaya'u khuluqul islam. Wato kunya ɗabi'a ce ta addini. Musulunci yana buƙatar kunya. Kuma wanda duk bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar al'umma, to Allah ba zai ji kunyarsa ba, kuma Allah ba zai ji kunyar yi masa azaba ba. Na biyu ya ce alhaya'u khuluqul anbiya, ya ce kunya ɗabi'a ce ta annabawa. Banda ɗabi'a ce ta addinin, ɗabi'a ce ta annabawa. Kunya. Ta yaya mutum zai zo ya yi watsi da ɗabi'ar addini, ya yi watsi da ɗabi'ar annabawa, sannan ya ɗauko ɗabi'a ta shaƙiyai? Ki fito da jikinki ki yi rawa, ki girgiza ɓangaren jikinki, ki ce a kalla. Haba jama'a, kina ƙaunar ganin manzo Allah? Kina ƙaunar ki haɗu da manzo Allah? Kina ƙaunar rahamar Allah? Kina son ki gama da wannan duniya lafiya? Kina son a kabarinki ki zauna lafiya? Kina son in an tada alkiyama ki haye siradi ki tafi aljanna? Kike wannan aikin? Ku ji tsoron Allah, ku ji kunyar Allah. Za a tada ku da wannan abun kuma Allah zai nuna muku abin da kuka yi. Sannan hadisin annabi yana cewa alhaya'u la yati illa bi khair. Kunya ba abin da take zuwa da shi sai alheri. Kunya ba abin da za ta kawo maka a rayuwa sai alheri, in ji manzo Allah. Sa'an nan manzo Allah ya sake cewa alhaya'u kulluhu khair.
Kunya dukkan ta alheri ne.
Na'am.
Duk inda ka ji kunyar zunubi, wala alheri zai jawo maka. Duk inda ka zama marar kunya, za ka yi rashin kunya ka fito da mutum abin nan batsa, ka fito da tsiraici ko ki fito da tsiraici ki nuna. So babu shakka wannan al'amari ne wanda ba zai jawo maka alheri ba, ba zai jawo miki alheri ba.
Na'am.
Manzo Allah ya ƙara da cewa innal imana wal haya'a qurana'u jami'an. Da kunya da imani a haɗe suke.
Na'am.
Yace fa idza rafa'a ahaduhuma, idan aka ɗaga ɗaya daga cikin su, rafa al-akhar, ɗayan ma baya zama. Duk wacce ta zama bata da kunya to bata da imani. Duk wanda ya zama bai da kunya to wallahi bai da imani. Manzon Allah ya ce a haɗe suke, in an ɗauke ɗaya to ɗayan ma za a ɗauke shi. In dai kaga za ka iya fitowa kai wannan rasar kunyar a nuna a duniya, ka ba ma kanka shaidar baka da imani. In dai kika ga za ki iya yin wannan, ki rawa, ki taɓa mamanki, ki fito da shi, ki yi abin da ba shi kenan ba saboda rasar kunya, to ki ɗauka ma kanki wallahi baki da imani. Don manzo Allah ya ce idan an ɗauke ɗaya to ɗayan baya zama. Sannan manzo Allah ya ƙara da cewa na shida kenan, alhaya'u min al-iman, ya ce kunya tana daga imani. Wal imanu fil janna, ya ce shi kuma imani a aljanna yake, masu shi aljanna za su shiga.
Na'am.
Yace wal jafa'u al wal abinan, ya ce wal jafa shi kuma abin nan buza'a, rasar kunya, rashin kunya ka fito da shi kana yi, ya ce shi kuma yana daga jafa'i. Yace wal jafa'u fin nar, ya ce shi kuma jafa'i yana cikin wuta ne.
Na'am.
Saboda haka mutane su ji tsoron Allah su daina wannan abin din. Na bakwai ya ce alhaya'u, kunya.
Na'am.
Ya kamata, ya ce wa min alhaya, yana daga kunya, an yastahi al-abdu min Allah, bawa ya ji kunyar ubangijinsa. Yastahi min al-mala'ika, ya ji kunya daga mala'ikun da suke tare da shi. Saboda ayar Qur'ani ya ce wa inna alaikum lahafizin, akan ku akwai matsara. Har ma wata ruwaya tana cewa wa yursilu alaikum hafaza, Qur'ani yana cewa muna aiko muku da masu tsaro akan ku, sune mala'iku. Wata ruwaya tana cewa kowane ɗan adam yana da mala'iku guda da ba za su kaza guda 60 ba a jikinsa. Domin masu juya masa harshe daban, masu juya masa idanunsa daban, masu bashi hasken kallo daban, waɗanda suke fitar masa da zufa da ware ne da duk abin da ka sani, ma'aikata ne Allah ya tara ka a jikinka.
Na'am.
Ya ce idan ka fito kai rashin kunya, waɗannan mala'ikun suna la'anta. To ya ɗan adam ina zai shiga da wannan? Mata ku ji tsoron Allah, samari ku ji tsoron Allah. Wannan ba daidai ba ne, an kawo shi ne saboda kawai a samu a halakar da ku. Ya ce ku ji tsoron lahafizi da mala'ikun da suke kewaye da ku. Kiraman katibi, ya ce masu daraja ne, kuma wallahi suna rubuta abin da kai. Har wannan tsiraicin da kike, ki taɓa mamanki ko ki taɓa wani ɓangaren ki, ki tura a duniya wai TikTok, kada ki ɗauka mala'ika yana rubuta kuma yana ɗaukan fotonki, kuma za a tsaye da ke a gaban Allah ala ru'usil khala'iq, a bisa halitta gobe kiyama za a tsaye da ku, za ku yi bayanin abin da kuka yi.
Na'am.
Na tara ya ce la khaira fi man la yastahi.
Na'am.
Manzon Allah ya ce babu alheri ga mutumin da bai da kunya. Gaba ɗaya in ka ga shiƙiyin mutum la yastahi minan nas, bai jin kunyar mutane, manzon Allah ya ce la khaira fi, wannan mutumin babu alheri tattare da shi.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah. Sannan abu na tara wanda shine na ƙarshe da za mu buɗe da shi, manzon Allah ya ce alhaya'u miftahun li kulli khair.
Na'am. Na'am.
Kunya mabuɗi ce ga kowane alheri. Wal jafa'u wato miglaqun miftahun shi ma li kulli shar.
Na'am.
Ita kunya mabuɗi ce na kowane irin alheri. Sannan kuma wato rashinta mabuɗi ne na kowane irin sharri. Don haka ya rage miki, ya rage maka, mai TikTok, mai fito da tsiraici, mai fito da abubuwan da ba su dace ba, ya rage maka ko ka buɗe ma kanka alheri dukkansa, ko kuma ka buɗe ma kanka dukkan sharri. Sako ne mun kuma isar, mun kuma faɗa, waɗanda suka kalle mu da waɗanda suka ji mu, ta zam ya rage ma kowa, ko ka yi abin da Allah zai maka shaida kyakkyawa, ko kuma ka yi abin da Allah zai maka shaida mummuna, mala'ikunka su maka shaida mummuna, sa'annan mutane su maka shaida mummuna.
Na'am.
Ya rage maka da kai da Ubangijinka.
Allah ya sauka.
Na'am.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu daga nan gidan talabijin na Progress.
Radio wato Progress Hausa International da kuma Radio Hausa. TV ana iya sauran mu wato da kallon mu kuma akan tauraron ɗan adam na TSCB mai lamba 373, yayin da shi rediyo ana iya bibiyon mu akan mita 97.3 zangon FM kamar yadda aka saba. Kuma shirin zauren Sheikh Adamu Muhammad Kurmi ke zuwa muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun ji tambayoyi daga malam, kuma yanzu zan buɗe layukanmu domin ku shigo ku bayyana mana wato tambayoyinku ga shi Sheikh in ya so ya amsa mana dangane da matsalolin da suka shafi rayuwa ta addinin musulunci. Akarmakallahu, bari mu fara ɗaukan kiraye-kirayen masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Kuma ga mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ana tabbatar ya da malam da kuma muku fatan alheri.
To muna godiya, wa ke magana?
Kai tsaye kuna magana da Baba kuna Jangirawa Abban Hausa.
To masha Allah, na tambayan ka.
Ka tambaya na a na ce na?
Na'am.
Irin wajen jana'iza masu yawan surutun nan ya kamata malam ya jawo hankalinmu a kai a rage surutu wajen jana'iza.
To masha Allah.
Tashi lafiya.
Madalla, za ka ji wannan.
To abubuwa guda biyu ne.
Na'am.
Wato ko a wajen sallah ita ce jana'izar, ko kuma an yi rakiya akan kabari. Dukkansu dai abin da ake so, kamar yadda ya zo a cikin littafin Minhajus Salihin ko Manhajus Salihin, ya yi magana yake sahabbai idan an yi mutuwa an mata wanka an fito da ita ba a magana, shiru kake ji kurum, sai abin da ya zama tilas. Saboda haka ya kamata mu koyi da sahabbai da tabi'ai da nagartattun bayin Allah.
Na'am.
Idan an fito da gawa, ai abin da ma yasa aka ce a ɗaga gawa a ɗora ta a kafaɗa domin ta zame wa mutane wa'azi ne, saboda kowa ya kalle ta ya kamata ya tsinke daga abin da yake yi ya daina. Domin yanzu ɗan uwanka ne da yake wanka baya son ƙasa baya son datti, shi ne ya mutu kuma shi aka yi wanka kuma shi aka ɗauka akan makara kuma shi ne akan kafaɗar mutane, ba yadda zai yi sai yadda aka yi da shi. To wannan ya ishe ka ka tsinke zuciyarka ta faɗi, ka ji a ranka kai ma fa wata rana kai ne za a ɗauko.
Tabbas.
Me ya kawo surutu a wannan gurin?
Babu.
Ai babu dalilin yin surutu, saboda ɗan uwanka ne wanda ya zamanto haka. Saboda haka suka ce ba sa surutu a gurin, ba ka jin magana sai abin da ya za daidai ya zama tilas cewa a gyara sahu ko a wani abu mai kama da haka.
Na'am.
To idan an tafi makabarta kuma ya fi haka tsanani.
Na'am.
Domin a nan bakin masallaci ko a kan titi ko a layi da aka tsaya za a masa jana'iza ya fi kamar sauƙi sama da yanzu an zo da shi bakin kabari, kallon ƙarshe ake masa. Kallon ƙarshe ne za a turbuɗa shi cikin ƙasa.
Na'am.
Kuna kallo ana sa ganye tun kuna ganin farin likafaninsa har kowa ya daina. Yanzu wannan ya isa ya barka kai surutu.
Na'am.
Yanzu ya isa ya barka kai jayayya.
Na'am.
Yanzu ya isa ya barka ka buga waya. Yanzu ya isa ya barka kana hirar duniya. Ai ba abin da ya kamata ba ne.
Tabbas.
Shi yasa manzo Allah ya halarci makabarta baya iya magana. Sai ya ɗaga kansa sama, sai ya kalli ƙasa, sai ya ɗaga sama ya kalli sama, sai ya kalli ƙasa. Abin da ya iya faɗi ya ce limisli hadha fasta'iddu. Abin da ya iya faɗa kenan. Yace ga misalin wannan lokacin da muke ciki, a wannan lokacin da ake kallon wannan za a yi ban kwana da shi. Ga misalin irin wannan ranar ne kowan ku ya je ya tanadi. Ma'ana kai tanadin shigowa wannan gurin.
Na'am.
So ba abin da ya kamata ba ne a zo makabarta ana ta hayaniya. Sannan ga wannan manzon Allah ya ce ta fi mu jin magana. Ta fi mu jin magana.
Na'am.
Abin da duk ake akan ga wannan yana ji. Shi yasa manzon Allah ya ce in ka karya kashin gawa to kamar ka karya shi yana da rai, duk zanubin ɗaya ne.
Na'am.
Duk abin da ake yi yana ji, baya iya mai zuwa ne. Wannan ku ya faru saboda lokacin da aka kashe wasu kafirai aka jefa su a cikin wata rijiya, sai manzon Allah ya zo yana kiran ɗaya bayan ɗaya daga cikin sun yi kafirci kuma sun mutu akan kafirci.
Na'am.
An jefa su cikin rijiya gawawakin su. Sai yana kira ɗaya bayan ɗaya. Sai Umar yake ce masa ai ya Rasulullah ba sa ji. Manzon Allah ya ce sun fi ku ji.
Na'am.
Ba za su iya amsawa ba ne. So surutu dai abu ne wanda shari'ar Allah take inkarin sa akan gawa.
Na'am.
Sawa'un a wajen jana'iza, sawa'un a wajen biso, shari'a tana inkarin surutu a wajen waɗannan guraren, sai surutun da ya zama dole. Ko an yi ba daidai ba a ce gyara.
Wannan shine kawai. Irin waɗannan maganganun su kaɗai ne maganganun irshadi, amma ta da sauti da ake ana ɗaga sauti, wannan nan sahabbai ba su yi shi ba, kuma tabi'ai ba a same su daga wajen su ba. So mu ji tsoron Allah mu kiyaye, domin jana'iza ibada ce. To sai mun yi ta kuma yadda Allah ya ce a yi za mu samu lada. Don haka a daina yin abin da Allah bai ce a yi ba kuma ana tsammanin samun lada. A bi manzon Allah, a bi shari'ar Allah, a bi abin da sahabban nan suka aiwatar, a zauna lafiya da Ubangiji.
Allah saka da alkhairi.
Na'am.
Hello, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani Musa da karama da ina muku barka da wannan lokaci.
Mun gode, wa ke magana?
To kai ne kuna magana da Sa'adu Tare.
To Malam Sa'ad, barka da shigowa, na tambayan ka.
Yana tambaya ta zama da shi, ya malam ya faɗa mana haƙoƙin da akan uba da kuma haƙoƙin uba akan ɗa.
To.
To za ka ji insha Allah.
Kusan dai
Na'am.
Kusan
Da yake sama kan da saboda za ka lokaci idan ɗa ya yi laifi ya gudu an zo ya masa ba tare da sai a kama mahaifinsa, shi ne za mu shi da ba iya da wannan haƙƙi a kan mahaifin nasa.
To Wannan shari'ar zamani kenan yake magana. Wannan yana maganar 'yan sanda ko wani wayewa da sauransu. Mu kuma ba shine babin mu ba. A shari'a in ka ce a gaya ma haƙƙi, har ma a faɗi haƙƙin uba, ai mun zana haƙƙoƙin 'ya'ya akan uba a nan.
Ba su ɗaya ba su biyu ba.
Mun zana su sun kai 30 da wani abu, sannan mun faɗi haƙƙin 'ya'ya su ma akan iyaye, sannan da haƙƙin iyaye akan 'ya'ya. Amma wannan abin da yake magana na cewa uba yaro ya laifi a zo a kama ɗansa, a wannan kuma sai dai ya tafi wajen lauyoyi, don dokokin ƙasa yake magana. Mu kuma muna maganar dokokin Allah ne, ba dokokin Ƙasa ba.
ƙasa ba.
Amma ko a dokar ƙasa babu dalili da ɗa zai yi laifi uba ya zo a zo a kama uba.
Kama shi.
Babu dalili, sai dai cin zali. Saboda haka a Alƙur'ani kuma cewa Allah ta zuru ne waziratun wuzra ukhra, ba a kama wata rai da laifin wata rai. Amma ɗa ya yi wani laifi sannan hukuma su zo su kama uban, wannan ba su da dalili, sai dai in uban ne ya sa yaron ya aikin. Wannan kuma ko a musulunci to za a neme shi. Amma idan yana maganar haƙƙi ne na wadda addini ya tsara akan uba ya yi ma ɗansa, to haƙoƙin suna da yawa. Idan kuma yana maganar haƙƙin addini ne da musulunci ya yi magana cewa akan ya ɗa babansa yana da haƙƙi a kansa, to haƙoƙin suna da yawa. Amma bari mu faɗi wasu ‘'yan kaɗan daga ciki. Daga cikin haƙƙin uba, ai haƙƙin ɗa akan uba shine uban ya sama ma uwar, ai uban ya sama ma ɗan uwa ta gari. Bayan ya haife shi, ya masa suna, ya masa huɗuba, ya ambata masa suna mai kyau, ya ba shi ilimi, ya tarbiyyantar da shi, ya koya masa sana'a, ya koya masa sallah, ya nuna masa girman Ubangiji, ya dasa masa aƙidar imani, ya koya masa sana'a. Waɗannan ‘yan kaɗan ne daga cikin haƙƙoƙin ɗa akan mahaifi. Daga cikin haƙƙin mahaifi kuma akan ɗansa, babban haƙƙi shi ne ɗan ya ciyar da babansa idan ya balaga, idan ya girma. In ka gane? Sannan ya masa da'a, sannan ya kyautata masa, sannan ya masa sutura. Wasu ma suna cewa har in misali mamar ɗan ta rasu, to ya nema masa aure, ya masa aure, ɗan ya yi ma uban aure. Sa'annan kuma ya kyautata masa, ya kyautata ma abokan babansa in baban ya mutu. Waɗannan suna daga ciki. Sannan ya girmama shi, ya daina ɗaga murya a kansa, ya daina tafiya kuma a gabansa, ya zamanto cewa yana bin sa a baya, ya zamanto yana masa tawazu'i, ya zamanto ya sauke fuka-fukai na rahama. Sannan ɗan ya zamanto yana yi wa mahaifansa addu'a. Waɗannan duka suna daga cikin haƙƙoƙin uba wato akan ɗa. A taƙaice kenan.
To na tabbata wannan ne
Amma maganar 'yan sanda wannan ba tamu bace, a kai ma lauyoyi. A bari sai ranan menene ake cewa?
Yancin
Menene abin da kuke shirin wai?
Shirin ko ka san yancin ka?
Eh, shirin a shari'a sabanin Sabanin hankali, wadda a nan ne ake maganar kotuna da wane ne wane ne da sauransu ake magana.
hankali.
To wannan sai a kai ma lauyoyi. Shin ɗan sanda yana da right ɗin ya kamo uban yaro bayan yaron ya yi laifi ya gudu? To sai a ba su wannan tambayar, wannan tasu ce ba tamu bace. Amma mu a Alqur'ani Allah ta zuru ne waziratun wuzra ukhra, ba wata rai da za ta ɗauki laifin wata.
Allah saka alkhairi ya shi. Ina ga mai wannan tambaya ya ansa. Assalamu alaikum, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A Malam Adamu da Koro kai da Sani mun ina muku fatan alkhairi yadda kuka zo wannan gidan rediyo na Progress mai albarka, Ubangiji Allah bai da ku gida lafiya.
Amin.
To, amin summa amin.
To da farko suna na Abubakar Abu Rama Kuro Kuro baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan anguwa uku.
Na'am.
To malam, akwai tambaya guda biyu ne da aka bani kan yi tambaya. Akwai wani bawan Allah ne da ya kira ni ya ce to bari in tambaya masa. Malam, na farko akwai shi ɗin bawan Allah. Akwai yarinya da yake nema. To yarinyan sai ta samu juna biyu. Da ta samu juna biyu to sai ya ce mata ta je ta zubar sai aure ta. To ta zubar amma kuma ba shi ya mata cikin ba. To ta zubar da cikin sai ya zo kuma ya aure ta. To shi yake da Allah tambaya masa malam ya hukunta auren nashi yake. Sai tambaya ta ta biyu kuma malam, a karkara ne akwai wani bawan Allah da ya tona bohol. Bohol ɗin to yana amfani da wutar lantarki ne. Sai yarinya ta zo ɗiban ruwa. Ta zo ɗiban ruwan a garin ta yi taɓa wani abu sai wuta sai injin ya kama ta har ta jijjiga ta shiga je wani yanayi. To an je an yi asibiti, kafin a je asibiti sai ta rasu. To ta rasu, to shi ne wannan mai wajen ruwan kenan. Sai yake tambaya yake ya yake sai azumi ne ko kuma ya ake ce tambaya masa malam. To wannan shi ne tambayoyi guda biyu malam da yanzu za ka sa wasu sauraro.
To,
Allah mai da gida lafiya, a tashi lafiya.
madalla, insha Allah za ka ji wannan amsa.
To tambaya da ta farko, ina ga kamar mutum yana son ya jiƙa ma kansa aiki. Wato mutane ne suke shigar da kansu cikin rikici. Na farko ta samu juna biyu, wato ta hanyar da bai halatta ba kenan.
Na'am.
Sannan ya umarce ta ce ta zubar.
Ta aikata kuma.
A matsayin wane matsayi ya ba da umarni a zubar ko a rusa ginin Allah akan me? Wannan laifi ne babba wanda ya sa aka yi.
Na'am.
Kuma watakila yaron ya kai matsayin wata 2 ko wata 3 ko kuma 40 40 ɗin nan da manzo Allah ya ambata har sau uku. Watakila sun kai wannan. Idan ya kai wannan aka zubar, to an yi kisan kai.
Subhanallah.
Saboda haka zunubin su na kisan kai ne. Ka gane? To yanzu ya yi umarni watakila da a yi kisan kai, kuma aka je aka yi. Shi ma fa in shari'a za a bi kashe shi za a yi. Don duk wanda ya sa hannu akan kashe wani, to shi ma kisa ya kamata a masa. Ko da bai yi mubashara ba, ga takardar an samu sunansa, eh ya yarda ya sa hannu a je a kashe. To wanda ya ba da umarni ya yi kisan kai. Sannan ita ma ta yi kisan kai. Sannan likitan da ya zubar da wannan shi ma za a kama shi.
Subhanallah.
Dukkan su uku suna da sharikar zunubin kisan kai.
Na'am.
Ita yarinyar tana da shi, sannan shi ma da ya ba da umarni saurayin yana da shi, sannan likitan da ya zubar, dukkan su a wajen musulunci sun yi kisan kai. Matuƙar wannan cikin ya kai 40 ɗin nan guda uku, don an busa masa rai.
Na'am.
In an busa masa rai. To ba ma maganar aurensa yanzu muke ba tukuna. Maganar yayi kisan kai muke.
Laifin da ya aikata na zuba.
Eh, maganar yayi kisan kai ne tukuna, ba a zo maganar aurensa ba. Sannan matar ta yi kisan kai, sannan likitan shi ma yayi kisan kai. A musulunci in an kamo su an samu yaron nan yana da rai suka kashe shi suka zubar, za a kashe su. Dukkan su gaba ɗaya. Saboda sun yi sharika wajen wannan aikin laifin. Saboda rasar dare ne. To wannan kenan. To sannan bai tambaye mu ba sai je aure ta. Ba malamai ne, me yasa yayi auren
Na'am.
da ba zai yi tambaya ba? Yanzu duk hukuncin da zai biyo baya zai ɗauki nauyi. Duk hukuncin da zai biyo baya zai ɗauki nauyi, saboda akwai malamai amma ya ƙi magana da su.
Sai da
Saboda an rena addini, an rena malantar, an rena kuma ilimi. Shi yasa ake ma addini wannan cin kashin da ake. Wannan ai cin kashi ne malam, mutum ya aje ta ciki sannan ka ba da umarnin aje a zuba. Akan me? Ko zina aka yi aka ɗauki ciki ba za a ce aje a zubar da shi ba, saboda ginin Allah ne.
Na'am. Na'am.
Kuma shi yaron da aka kashe nan bai da laifin komai a gurin Allah.
Na'am.
Dan ba shi ya laifin ba, bai da laifin komai. To abin da malikiya suka ɗauka cewa shine idan aka yi zina da mace kafin a aure ta, to sai ta yi istibra'i.
Na'am.
Malikiya sun tafi akan cewa idan ba ta yi istibra'i ba, ba wannan auren. Shine sai ta yi tsarki uku. To zubar da ciki istibra'i ne? Na wasu malamai sun ɗauka istibra'i, wasu ba su ɗauka ba. Saboda ai da ƙarfin tsiya ne aka jawo naƙudar ta zamanto haka. Amma dai duk da haka abin da ke cikin cikin ya fita, amma ba ta hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ba.
Na'am.
Da haka sai ta zauna sai ta yi istibra'i na jini guda uku.
Na'am.
Amma sauran malikiya sai ta yi wannan sannan a yi mata aure. An gane?
Na'am.
To wannan kenan. Amma ga wasu malaman suna kallon ko da ta yi zina sai aka kulla aure, abinda kawai ake kallo ba auren ne bai yi ba, sai auren yayi, amma an haramta saduwar su sai ta yi wannan istibra'i.
Na'am.
Ka
Sai an jira kenan.
Sai an jira.
Ta gama
Ko da ma an ɗaura auren kenan misali, ba za a bar alakar auratayya a tsakaninsu ba sai ta yi istibra'i.
Na'am. Na'am.
Waɗannan waɗanda suke kallon haka kenan. Amma su malikiya kallo ma suke kawai sai ta yi istibra'i, in ba ta yi istibra'i ba babu auren kawai. Auren bai yi ba. To idan ka zo ka kalla kuma har yanzu ya kauce mana ya ce ba mijin ne ya cikin ba. To dan me zai zubar da cikin wani? Tunda ai ba nasa ba ne, yana da izini ya bayar a zubar da cikin wani. To sannan na biyu, ai na uku ko na huɗu ma zan iya cewa shi wannan da bai yi zinan ba da gaske zai zo ya auri mazinaciya wanda har ta ciki.
Yana da wahala.
Yanzu da gaske ne wannan maganar da yake gaya mana shi mai tambayar?
Yana da wahala.
Da gaske ne mace ta yi ciki wani ya zo ya aure ta ba shi ya cikin ba? Da gaske ne? Ko dai ɓoye mana akai?
Yana da wahalar samu gaskiya.
So ka bar su su da Allah. Mun bar su da Allah yanzu ana. Kawai mu ba su da Allah.
Na'am.
Su da Allah za mu bar su kawai ana. Wannan kenan. To sai kuma batun wacce wuta da aka yi magana cewa ta zo ko ta taba. Idan da sakacin
Ba wuta ba, Tuka ko?
wuta ce mana. Tuka tuka ne ba inji ne ja ta ba?
Eh.
Ai shi ne wutar aikin nan ko?
Na'am, na'am.
Har daga ƙarshe rai ya zo ya halinsa. To za a kalla da sakacin ma'aikacin.
Na'am.
Domin akwai abin da ake yin sa an san hatsari ne zai iya kama mutane sai aka zo aka ji shi. Idan da sakacinsa zai ɗauki laifi.
Na'am.
Idan ko babu shakka babu sakacinsa to ba zai ɗauki laifi ba.
Na'am.
Wannan ita ce magana.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu za ku iya shigowa ta wannan lamba na 080 276, wato 86299, ma'ana 08027860999. Sai a shigo a ci gaba da yin tambayoyi ga shi malam. Ya ce kafin tulo an kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Sani Musa Gamali ya kai da malam Shadda Kuro suna na dai a daga nan babbar kasuwar Rogo. Ina yi wa malam barka da shigowa.
Na'am.
Da kai da malam gabaki ɗaya da zuriyar mu Allah ƙara mana albarka, Allah ba
Amin.
Amin summa amin.
Allah ta kai
Amin.
Malam tambaya ne kusan dai a rubuce ne ma ga takarda a nuna. Ko kuma ƙarin bayani na wasu yara wanda suka manyan mutane ne dai wanda ma'aikiya ne dai malam tun da aka yi mata aure aka yi mata kamar kishiya, to abin sai ya zama irin kamar zama na rashin jin daɗi, to gidan ba ɗaya ba ne dai. To ita ma'aikiyar ta su ta tun suna kanana ne ba su gane yanayin zaman ba malam. Iyaye kasancewa ba ta rabuwa da rediyo kuma ta tana tare da rediyo wanda har ya kai ga ta wani rashin lafiya wanda ana ganin har ta kira su yaran tana masa nasiha, tana gargara kenan, sai ta nuna musu cewa ko ta mutu ba ruwansu da wani, ita ba ta mutu da zama da
Hello. Muna jin ka. Na'am. Dan kuma ba
Ko ta mutu?
A ba ta rasu ba.
Ka ce ko ta mutu?
Na
Ka ce ko ta mutu?
Ko ta mutu.
Eh.
Ko ta mutu ba ruwansu da wani.
Na'am.
Ita kishiyar ta kenan.
Okay.
To sai Allah ya sa kuma ba matan ba ta rasu ba. Ta dawo noma kuma ma ba ta yi rashin lafiya. To kaga to shi ne suke neman a wannan wasiyar da ta yi cewa a kar su kula ta kar su ne kuma amma Allah ya taimaka su tana cikin koshin lafiya. Shi ne dai karin bayani malam a ɗan ja hankali inda kana makale da rediyo wallahi duk wani shirin ka malam nakan iya suka ce dan Allah in na samu dama in ma bayani a ɗan ja hankali in cire wannan tunanin abin da ya faru da a a zaman lafiya har
To na farko,
To, Za ka ji wannan Na'am.
kai ga wasu shekaru. Allah ya sa bata tafi ba tana da cikin koshin lafiyar sauna har ta mutu lafiya a wancan lokacin. Shi ne dai kawai ƙarin bayani a sake lafiya.
Masha Allah za ka ji wannan amsa.
To ai abu na farko ma za mu ce ta yi sa'a da bata mutu ba.
Bata mutu ba. Na'am.
Domin da ta mutu to ta bar mummunan tarihi a bayanta. Kishi ba hauka ba ne, mata su daina wannan haukar har wai za ka tafi lahira, za ka tafi gurin Allah.
Zaka shiga kabari, zaka ji mala'iku su maka tambaya, sannan kana wasiya saboda jahilci baka san inda ka fuskanta ba. Ai wannan babbar musifa ce ta kafa. Kuma da Allah ya sa ta mutu kuma suka yi aiki akan wannan, to sai dai ta shiga ƙarƙashin hadisin Annabi, man sanna sunnatan sayyi'a, wanda ya kafa mummunar hanya, wa alaihi wizruha wa wizru man amila biha, yana da zunubinta, kuma haka wanda ya aiki da wannan wasiyar shi ma zunubin zai karɓi, zai ci gaba da karɓa har ranar tashin alkiyama. Ai sa'a ta ci da bata mutu ba. Amma wallahi da ta mutu akan ta yanke zumunci gaba ɗaya haka ta tafi, to bisa hadisan manzon Allah da ita da aljanna fau fau ba za ta shiga ba. Wallahi ba za ta shiga ba. Ka ji na rantse maka ko? Duk wanda ya bar irin wannan wasiyar ya tafi lahira, ya yanke zumunci, ai zumuncin da kansa yake cewa duk wanda ya sadar da shi Allah ya ce zan sadar da shi da aljanna, duk wanda ya yanke shi zan yanke shi. To yanzu wasiya take a yanke zumuncin. Saboda haka da ta mutu a wannan halin kuma suka tafi suna aiki, duk ranar da suka yi wannan har ranar tashin alkiyama an dinga rubuta mata zunubi kenan. Ta ji tsoron Allah, ta yi maza maza ta janye wannan maganar, ta kira wasu matun da Allah ya mata nisan kwana, ta kuma tuba, ta nemi gafara a gurin Allah, sannan ta hana su wannan abin din. Domin wannan mummunar wasiya ce, kuma duk wasiyar da ta koda ta mutu su ba za su yi aiki da wannan wasiyar ba. Domin musulunci bai yarda wasiyar da ta saba ma Allah ya aiki da ita ba. Saboda haka ko da Allah ya sa ta mutu ba za su yi aiki da wannan ba. Domin a musulunci ba wani wanda zai zo ya tsaya ya ce ba ruwanka da wanci, matar babanka ne, matar babanka. Amma wata wai mahaifiyarku tana cewa ba ruwanta da kai, ba ruwanta da su, to ita ina za ta sa kanta a lahira idan an je lahira? Ta gaya min inda za ta sa kanta, amma dai ba gurin Allah za ta je ba. Amma in gurin Allah za ta je, to wallahi idan Allah ya fara tambayar ta akan wannan mummunar wasiya da ta bari, ba za ta share ba. Saboda haka sa'a ta ɗaya shine da bata mutu ba, kuma ta yi gaggawa ta janye wannan, kuma ta tuba ma Allah, kuma ta kira su ta yi nadama yawa, kuma ya kamata ta nemi yafiya a wajen kishiyarta.
Allah sauka. Muna godiya da wannan. Da wani kira nan. Assalamu alaikum. To mun gode, wa ke magana?
Kai tsaye kuna tare da kai na daga nan Kokiyar karamar hukumar Kwari.
To ga na ko ina tambayan ka ga malam?
Yawwa, ga tambaya na zuwa ga malam. Ni ne na zo na samu jam. Na yi niyan bin liman, na yi kabbaran harama. Kafin na iso ƙasa liman ya sallame. Dan tashi kama ne ko wannan kabbaran ta yi? Allah ta shi kula.
Muna godiya.
Mun gode.
Duk wanda ya kabbarar harama ko da bai samu komai ba, amma dai sai da ya yi ta da niyyar bin liman, kuma liman sai ya sallame, bai ma zauna ya abin nan ba, to wannan kabbarar haramar ta yi, kuma liman ya ɗauke masa iƙamar, kabbarar haramar da ya kuma ta yi. Yawa, sai dai idan yana son su tada jam'i ne da wani ya shigo, to wannan sai a tada iƙama. Amma dai wannan kabbarar haramar da ya yi ta isan masa, kawai ya tashi karatun Fatiha zai fara da sura ya yi sallarsa.
Ba batun sake ga ikama.
A babu wani sake ikama, tunda ai ya riga ya kabbarar ya bi liman kuma liman bai sallame ba. Amma kafin ya zauna ne liman din ya sallama, wannan ba zai cutar da shi da kuma kabbararsa tana nan.
Masha. Assalamu alaikum. Hello, barka. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Sani Musa, ina muku fatan alkhairi da kai da malam.
Mun gode, wa ke magana?
Muna godiya.
Mai magana Zubairu Abubakar da Damu bakin Liman.
To barka da shigowa, ina tambayan ka?
Ina tambaya na ba tambaya ba ne yau, fatan alkhairi ne na a na shigo na yi da yau malam addu'a Ubangiji Allah ya kara kare ya kare rufa mana.
Amin. Muna godiya, muna godiya. To muna godiya, Allah Ubangiji ya albarka. Mun gode.
Malam, a cikin tambayin da kai nan akwai wani ɗan ƙarin haske da dama tun da akwai irin wannan matsala a ƙasa. Wani ne yake complain yake cewa akwai matar aure ce ma take irin wannan abu na TikTok ɗin, kuma ta kai wani matsayi na ana biyan ta ma, su kamfanin TikTok ɗin suna biyan ta ma kaman albashi ko kuma wani kuɗin ejin hakan nan dai.
In ta fito tana abubuwanta a TikTok, su kuma suna biyan ta sakamako. To ya so ya kawo wannan abu, to sai ma Allah ya sa aka yi nasiha aka yi. Ya hukuncin wannan kuɗi da ta karɓa kenan da suke bata ta bankin ta?
To ai duk abin da za ka yi na haram bai halatta ka nemi kuɗi da shi ba, saboda ai zunubi ba kayan sayarwa ba ne. Zunubi ba abin sayarwa ba ne. Saboda haka Allah ya halatta sana'o'i iri daban-daban, bai kuma halatta tsiraici ya zamanto kayan sana'ar ka ba. Saboda haramun ne ka sai da tsiraici. Wannan haramun ne, ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sani Musa da kai da babban malamin mu, ina muku fatan alkhairi. Sunana Ismail Adamu, amma an fi sani da baban Aisha ko da ke wajen garin.
To barka da shigowa baban Aisha. Ina
Ina yawa malaman zaure fatan alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam kuma Allah ya saka maka da alkhairi yadda kake fahimtar da mu da kuma abubuwan da suke gudana a kafafen sadarwa na sada zumunci na wannan na jihar mu ta Gombe nan. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya iyayenka, Allah ya saka.
Amin, muna amin amin, muna godiya.
Amin ya
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, muna godiya, Allah shi albarka.
Wannan fatan alkhairi yayi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To mun ce dai numban da za a shigo a sami mutum ya 08027862999. Numban da za a shigo kenan, wato 08027862999 guda uku a ƙarshe. Sai a shigo a yi tambaya. Assalamu alaikum.
Salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Sani Musa da Muhammad da kuma muku da alheri.
Mun gode.
Muna godiya.
Malam, ga tambaya ta kamar haka.
Na.
Na'am.
To malam, ina sayar da abu ne a shago, ina kayan mashin, ina sayar da abu naira 2,700. Sai wani sai ya zo ya tambayi sauƙi, na ce masa na rage masa 200, na rage masa kuma don a samu kuɗi a hannu, sai ya ce min bashi ne. Sai na ce to tun da bashi ne na fasa rage 200.
Na'am.
Wannan to ya matsayin abu yake?
To za ka ji amsa insha Allah.
Kana da zaɓi ai, kayanka ne kuma halaliyarka ne, mallaka ce.
Na'am.
Akwai abubuwan da Malikiya ba su yarda da shi ba, amma wasu masabobi sun yarda da shi.
Na'am.
Misali, abu in kuɗi a hannu ne ka ce to kaza ne, idan kuma wato kuɗi ba a hannu ba ne zai zama kaza.
Na'am. Na'am.
Wannan a wasu masabobin suna kallon sa cewa farashi biyu a kaya ɗaya bai halatta ba.
Na'am.
Amma akwai da dama daga cikin malamai sun tafi akan cewa ya halatta, saboda ai kuɗin ka zama za su a madadin cewa wannan 200 watakila inda ya saya ɗari, wato ya saya kuɗi a hannu, to watakila nan da kwana biyu kuɗin sun sake dawowa. Amma da tun da riƙewa kayan za a yi ba kuɗi a hannu sai ka ƙara, akwai malaman da suke kallon wannan ba laifi ba ne.
Na'am.
So saboda haka ba wani laifi da ya yi a nan, tunda akwai sassauci bisa wasu nasoshi da ake musu fassara da haka.
Na'am.
Don haka babu wani laifi a ciki.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Ga wani kira nan. Barka da shigowa.
Yawwa, malam, ya abubuwa,
Lafiya lau, mun gode Allah. Wa ke magana?
ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina miƙa gaisuwa na ga malam, Allah ya saka.
Muna godiya.
Amin summa
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin amin, Allah ya albarka.
Malam, tambaya na shine, kana zaune da matarka ne, to daga baya kun farko dama kun yi aure, to daga baya kuma sai ya zama da cewa kana jin kamar ba ka son ta, kamar wata ma in ka ganta sai ka cewa kamar kana tsananta haka da sauransu. To shi ne malam da zai kara mun bayani akan shi ne, shi aure yakan yi ne ba tare da soyayya ba ko kuma ya? Allah ya ji kamar Allah ya kara mana fahimta. Assalamu alaikum.
To, za ka ji amsan nan insha Allah.
Wataƙila kai baka gane ba ne. Asali ai ya ce yana zaune da matar. To kaga kenan akwai aure.
Akwai aure.
Amma ji da kai wani lokaci baka son ta, wannan baya kashe aure. Ko kuma ta ji ita ba ta son ka, wannan baya nuna aure ya mutu, auren yana nan. Akwai wani jahilci da mutane suke da shi, wasu mata ma suna iya yin rinto, wai in mijinta bai sadu da ita ba wata biyu, wata ɗaya, sai ma a rinka cewa ai ba auren. Ba wanda ya faɗi wannan, ba gaskiya ba. Aure yana nan.
Da.
Waɗancan abubuwa ne da suke rataye da haƙƙoƙin aure, amma shi auren ƙwallonsa yana nan.
Na'am.
Don haka idan ka ji kana jin haushin matarka, in dai ba saki kai ba, matar tana nan.
Ai dama ba kullun ne abin yake faruwa ba. Amma idan irin wannan yana faruwa, abin da ya kamata su ɗauka shine su ɗauki azkar na safe da na yamma, yana kawar da irin waɗannan fitintunu. To amma matsalar mutane ba sa son yin zikirin ba.
Ba su.
Mutane ba sa son su yi zikirin kwata-kwata. Dan haka kawai mutum sai ya zo ya danna waya ya ta kallon zunubai. To su ma kaɗai sun isa su saka ƙiyayya tsakaninka da matarka.
A samu.
Saboda shedan dama yana neman hanyoyi da zai shigo.
Na'am.
In ka kore shi ta hanyar azkar, soyayyarka tana nan da kai da matarka. Amma mutum in dai yayi aure bisa yana so, kuma ba cewa yayi saki ba, kawai dan ya ji wani lokaci baya son matar, wannan shedan yake cusa masa. Saboda haka dole ya zamanto cewa auren yana nan, ba wani abin da ya samu auren.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
To wannan ya ji amsan shi insha Allah. Ga mai kira na gaba. Barka da shigowa. Barka da yawa ke magana. Malam Alhassan, kana iya ɗaga muryanka? Na'am.
Ka ɗaga murya. Gaya masa ya ɗaga murya ma.
Kana jin mu kaɗan? Kaɗan kaɗan ƙara muryanka yadda za mu ji ka yadda ya kamata. Ba wa jin ka sosai.
Sallar raka'atul fajr na asuba ana yin sa a bayyane ne ko kuma a asirce?
Karatun kenan ko?
Eh, karatun eh.
To. Za ka ji amsa.
Rakatanul fijiri ita ce nafilar da ta zo cikin dare gari bai gama wayewa yayi sha ba, wato ita ce bayan ketowar alfijir.
Na'am.
Ana yin karatunta ne a asirce ba a bayyane ba.
Na'am.
Wannan shine abin da ya tabbata cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nafila ce ta dare, amma kuma a asirce ake yin ta, domin bayan ta ake yin sallar asuba. Kuma kaga asuba a bayyane ake karatunta, amma rakatan alfijir karatunta a sirrance ake.
Na'am.
Kuma ruwaya ma da tafi bazuwa shine kawai Fatiha ake karanta, babu wata sura.
Ba sura.
Amma akwai ruwayoyin da suka zo da karanta wasu ayoyi irin su qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina da dai sauransu.
Na'am.
Akwai ruwaya da ta zo da ma qul ya ayyuhal kafirun ba Fatiha. So amma dai ma abin da yafi shahara shine Fatiha kawai ake karanta kuma a asirce.
Na'am. Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Ana magana da Maman Ahmad daga Bypass.
To barka da shigowa. Ina tambayar ki?
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Madam.
To tambaya na nan shine a gurin malam. Ɗazu na ji abin akan maganan haƙƙin maƙotaka. To maƙota ne matsala ya faru a tsakani. To daga ƙarshe ɗayan maƙocin ya ce matan maƙotan kar ya sake shiga gidansa.
Shirinmu na safe kenan.
Na'am.
To kai a matsayinka na maƙoci, haƙƙin da yake kanka idan abu ya faru da shi za ka iya zuwa ka masa jaje ko kuma haka faɗa kawai duk abin da ya same shi za ka iya haƙura saboda kar ya zama ka taka doka shi su ma.
To. Za ki ji amsa.
Ba tashi lafiya, Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi.
To.
Kamar dai in na fahimta shi ne mai gidan da ya hana a je gidan.
Eh, ita matar ne gidan ne.
To ai shi karan kansa mai gidan ba daidai ba ne ya bar wannan magana.
Na'am.
Ba ma daidai ba ne, wannan saba ma Allah ne, kuma ba za a yarda da shi akan wannan ba. Zai yiwu a ce kawai ku ta faɗa da makwabta zai kai ku zuwa ga shiga wuta.
Dukan ku.
Yes, dan matsalar da mutane suke renawa shine maganar makwabci fa ya wuce wasa, ba abun wasa ba ne.
Na'am.
Manzo Allah rantsuwa yayi har sau uku ya ce bai yi imani ba wallahi, bai yi imani ba wallahi, ya ce bai yi imani ba wallahi, har sahabbai suna tambayarsa waye ne, aka ce mutumin da makwabcinsa bai iya aminta da shi ba akan sharrinsa. To kaga waɗannan makwabtan ai a yanzu ba wanda ya aminta daga sharrin ɗan uwansa, don kowa zai iya ma ɗan uwansa sharri, tunda yanzu har ɗayan ya ba da wasiya kada a sake zuwa gidan.
Haka.
Gaskiyar magana wannan ya saba ma addini totally gaba ɗaya. Ya saba ma addini gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma wannan aikin ko su tuba dukkansu, ko kuma wallahi idan suka yi wasa sallolinsu da azuminsu ba zai musu amfani ba a ranar tashin alkiyama. Wannan babbar matsala ce. Kada shaiɗan ya yaudari wani mutum ya zo ya kawar da hanyarsa ta shiga aljanna har ya ce ba ruwana da wani a matsayin makwabci. Da kai wannan gara ka tashi a unguwar ya fi maka alheri. Amma in ma za ka tashi kai musu bankwana, a nuna cewa ba da gaba aka rabu ba. Eh, wane zan tashi saboda ina ganin abubuwa ne ni ba zan iya ɗaukan su ba kuma zan iya halaka.
Domin idan har zaka zauna da makwabcinka babu aminci, to ina tabbatar maka baka da imani.
Mm.
Haka manzo Allah ya faɗa. Ya share imani ne, ba wani muke magana ba.
Mm.
A daina kallon mu a matsayin mu a rinka cewa malam da koro ne ya ce kaza.
Mm.
A ka daina faɗan cewa malam da koro, ka ce annabi ne ya faɗa.
Saƙon manzon Allah. Mm.
Annabi ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min.
Na'am. Na'am.
Kila man ya rasulullah, aka ce waye ne bai imanin nan ba ya manzo Allah? Ya ce wanda duk makwabcinsa bai aminta da shi ba.
Mm.
To ta ya za a yi wannan zaman? So ita a matsayinta na wadda take ƙarƙashin wani ba za ta fita ba sai da izini, ba ta da yadda za a yi ta je wannan gida.
Mm. Mm. Mm.
Amma fa zunubin mijin ne zai ɗauka don ya yanke zumunci ne.
Ita bai shafe ta ba.
A bai shafe ta ba, ba za ta iya zuwa ta ce to bari ta shiga ba, sai da izinin sa.
Mm. Mm.
Ita kuma Allah bai yadda mata ta fita ba izinin sa ba.
Mm.
Saboda haka dole tana nan a gida ne, amma ta ci gaba da gaya masa gaskiya.
Mm. Na'am.
Idan wallahi bai janye daga wannan kalmar ba, na rantse da Allah in ya mutu akan wannan hali, ka ji na maka rantsuwa ko, wallahi hadisi annabi zai tabbata akan sa, wallahi billahi ba kafara akan wannan.
Mm. Allah sawa. Mm.
Saboda haka ko dai ya janye ya bi Allah ya bi manzansa, shine ya haƙura ya karya zuciyarsa, ya sarayar da ita ya karya ta, ya bi Allah ya bi manzansa, Allah ya ɗaga masa darajarsa.
Mm.
Ko kuma ya bi shaiɗan ya kangarar da shi, ranar lahira ya zama ya taru da shaiɗan.
Na'am.
Wannan shine bala'in da zai same shi. Saboda haka wannan musifa ce babba da mutane suke ɗauko ma kansu.
Na'am.
Don haka gara wallahi a ce ka rasa abinci da kai saɓani da irin wannan, gara a ce ka rasa kuɗi, domin talauci in ya kashe ka Allah ba zai tambaye ka ba.
Mm.
Idan yunwa ta kashe ka kana bin Allah, Allah ba zai tume ka ba. Amma in ka ci ka ƙoshi ka mutu da saba ma Allah, har ma abin da manzo Allah ya rantsuwa baka da imani a kansa, ko ba za ka shiga aljanna ba saboda shi.
Na'am. Mm.
In ka mutu wannan wallahi wuta za ka shiga.
Ta. Allah ya
Dan haka wannan shaidan ne yake sa su suke irin waɗannan abubuwa, ya wurgar da al'amarin shaidan, ya saukar da kansa, ya janye waɗannan maganganu, ya ci gaba.
Na'am. Na'am.
Kuma dama ai manzo Allah cewa wanda ya fi ku alheri shine mutumin da ya shiga fitinar mutane kuma ya yi haƙuri da mutanen, shi ne ya fi alheri sama da wanda ya ƙi shiga fitinar mutanen kuma ya zame kansa ya tafi gefe ya je zauna, to shi shaidan zai halaka.
Na'am. Mm.
Dan haka ka zabi da ko ka bi manzo Allah, ka bi Allah ka zama tare da su, ko kuma kai watsi da Allah da manzo Allah ka riƙe shaidan ya zama da kai da shi kuke tare.
Na'am.
Wannan shine magana ta ƙarshe.
So, Allah ya sauka.
Allah ya sauke.
Na mai suna mu. Da mai kira na gaba. Barka da shigowa. Wa alaikum salam. Wannan ba za mu iya sauraron kamar ko ka kunna rediyon ka tana dawo mana, sannan kuma muryar maganan ka na can ƙasa. Ka yi haƙuri ka sake gwadawa. To masu hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sani Musa da kai da babban malamin mu baban mu ana
To kai ma wurin ka baya fita fa gaskiya, ka daga murya.
To malam kai tsaye tambaya na ka tana kamar haka.
Yawa.
Mm.
Ina da abokina zai kasance ana shaye-shaye.
Mm.
Na'am.
Idan na gaya masa ya daina abin da yake zai ce ai kare shi ma da ba zina yake ba. In ke masa ya daina kallon laifin mutum shi ya dinga amfani da nasa.
Mm.
To sai kuma ta kunne da nake to malam yi wa mutane kai tsaye irin masu kuɗi da ake aiki a ƙarƙashin su gaskiya na ga shugabanni daban-daban da su irin leburori suna ƙarƙashin su malam na gani da ido na da suke wulaƙanta lebura kamar shi lebura da baya da kuɗi kamar shi haka ya zaba ma kansa malam ina so sai a ja kuɗi akan wannan abubuwan.
Na'am.
Mm.
Na'am.
So za ka ji amsa insha Allah. Mun gode. Malam.
To na farko dai mai shaye-shaye.
Mm.
Shaye-shaye fa su ne abubuwan maye.
Mm.
In ka ji an ce shaye-shaye, to amma an masa magana ya ce wai gara shi ma tunda baya zina.
Mm.
Me garan?
Ta.
Dukkan su waɗannan kaba'irai ne.
Mm.
Babin su ɗaya kaba'irai ne, manya-manyan zunubai ne.
Mm.
Kuma dukkan su la'ana ta sauka a kansu.
Na'am.
To me garan?
Babu.
Babu wani gara a ciki.
Mm.
Saboda haka wanda ya zina Allah ya masa tanadin azaba ta har abada in bai tuba ba. Wanda yake shan ƙwaya yake shan giya, Shi ma la'anne ne, la'ananne ne. Saboda haka kaga kenan ai abu wajen guda tara manzo Allah ya ambata waɗanda aka la'ana a kansu. Kusan zina ma la'anar da aka yi mata ta mutum ɗaya ne, shi an nesanta shi ne da azaba. Amma ɗan shaye-shaye mutum tara aka la'ana, wanda ya sai da ƙwayar, ko wanda ya sai da giyar, wanda ya dakwanta, wanda ya shata, wanda ya matsota, wanda ya saya, wanda ya rubuta rasit, wanda ya dakwanta, duk waɗannan sun shiga cikin la'ana. To kuma yana cewa gara shi?
Na.
Ai babu gara kai.
Ba gara.
Ai babu gara. To amma zina ka ga watakila daga kai da matar sai watakila ma akwai kawali wanda ya ɗauko matar, su ne kawai a tsakani, amma zunubin su ba shafan wasu in ba su ba, in ba waɗannan ba. So saboda haka dole maganar cewa gara shi ma bata mata so ba, ya yi ƙoƙari ya tuba ya bari. Kuma shi yana lalatar da abin da ya fi komai tsada. Mai zina baya lalatar da hankali, zunubi yake, amma shi wannan banda zunubi kuma yana lalatar da abin da ya fi komai daraja, shine hankali. Domin hatta Ubangiji duk takalifin shari'arsa akan hankali ya ɗora su. Kaji an ce mahaukaci an ɗauke masa alƙalami. To wanda ya sha ƙwaya ya lalatar da hankali ne, ya lalatar da hankali. Wanda haka wanda ya sayar shi ma la'ananne ne, wanda ya sha shi ma la'ananne ne. Saboda haka dole abin da yake aikatawa kusan za a iya cewa in ƙididdigan laifuffuka za a yi, ya fi abin da ya shafi zina girman laifin waɗanda suke shiga cikinsa. To sai tambayarsa ta ƙarshe cewa masu kuɗi suna wulaƙanta leburori.
Wasu.
Eh, ya ce eh, dama ya ce wasu daga cikinsu suna yi musu wulaƙanci saboda suna ganin kamar ma su suka ɗora ma kansu.
Haka ya faɗa.
To shi ɗan adam karramna bani adam. Qur'ani ne ya rantsuwa ya ce na girmama ɗan adam. Kuɗi ba shine daraja ba. A kuɗi baya cikin daraja. Ɗan adam dan an bashi kuɗi kada ya fito ya nuna kansa ya ce daraja yake da ita gun Allah ko kaɗan. Saboda manzon Allah cewa inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba wa mutum kuɗi in ya ga dama wanda yake so da wanda ma baya son sa. Da haka baka sani ba ko ma kana cikin waɗanda Allah baya so ya ba mu kuɗin. La yu'ti ad-dina illa liman yuhib. Ba zai baka addini bai dora ka akan addini sai in Allah yana son ka. Saboda haka kuɗi ba sa cikin abin da Allah yake assessing ɗin mutane a duniya da lahira da su. Ya bayar ne kawai. Don da yana assessing ɗin kuɗi da Ƙaruna ba zai shiga wuta ba. Kuma kuɗi ya gaba shi. Saboda haka kuɗi ba su ne dalilan soyayyar Ubangiji a kanka ba. Yana ba ma maƙiyi, Allah yana baya son ka, yana gaba da kai, amma sai baka kuɗi. Da haka kuɗi ba soyayyar Allah ba ne. Kada ma wani mai kuɗi ya ɗauka wai dan Allah ya bashi kuɗi wasu sa yake. Wallahi sai in yayi aiki na gari. Sai in yayi aiki na gari. Da haka kuɗi ba su ne dalilin soyayyar Allah ba. Amma duk wanda ya ga Allah ya ɗora shi akan addini, yana sallah, yana ƙoƙarin iya tsare abubuwa da kyau, to ya tabbata Allah yana son sa. Saboda haka kada ka ɗauka ka zo za ka wulaƙanta mutane saboda kuɗin da kake da shi. Kuma ba dabarar ka bace, ba wayan ka ba ne. Allah yana iya mayar da kai babu. Wannan Allah zai iya mayar da kai zero. Kuma mu ga yadda za a yi.
To Allah ya sauka.
Na'am.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, kun kalle mu ne akan wato talabijin na Progress TV Hausa International a taron ɗan Adam na TSTV kan lamba 373. Kuma kun saurare mu a Progress Radio Gombe mita 97.3 zangon FM daga nan birnin Kogo da cikin shirin wato zauren Sheikh Adamu Muhammad da Kuro. Akramaka Allah, muna godiya da kasance da mace.
To muna godiya mu ma.
A madadin hukumar gidan talabijin na Progress TV International Hausa kan TSTV mai lamba 373 da kuma Progress Radio Gombe, Sani Musa ke cewa a tara a wani mako idan Allah ya kai mu, huta lafiya. Amin.